Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 6 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Hukumar Kiyaye Afkuwar Haɗurra ta ƙasa FRSC ta ƙaddamar da wani sumame na musamman wanda aka yi wa laƙabi da "Daidaita Lodi" domin rage haɗurran ababen hawa a kan babbar hanyar Sokoto zuwa Gusau da sauran muhimman hanyoyi a jihar Sokoto, Kebbi da Zamfara. Kwamandan shiyyar kuma mataimakin kwamandan hukumar, Shoba Akande, ne ya ƙaddamar da sumamen a ranar Litinin a matsayin wani ɓangare na tsari na musamman na ƙasa baki ɗaya domin magance ƙalubalen hanyoyi a dukkan shiyyoyi 12 na hukumar. Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta yanke wa wasu manyan kwamandojin ƙungiyar 'yan ta'adda ta Ansaru hukuncin ɗaurin rai da rai bayan da suka amsa laifukan da ake zargin su da su na ta'addanci. Alƙali Emeka Nwite ne ya wato yanke hukuncin bayan da ya samu Abubakar Abba, wanda aka fi sani da Abu Bara, da Mahmud Usman, wanda aka fi sani da Mamuda, da laifuka 32 da Hukumar Tsaron Farin Kaya ta DSS ta shigar a madadin gwamnatin tarayya. A nan ma Babbar Kotun Tarayya da ke zamanta a birnin tarayya Abuja ta amince da bayar da belin Bello Bodejo, shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa, a kan kuɗi Naira biliyan 2 tare da mutane biyu da za su tsaya masa. Mai Shari'a Inyang Ekwo ne ya bayar da belin Bodejo a zaman kotun da ya gudana a ranar Litinin, inda a yayin yanke hukunci kan buƙatar bayar da belinsa, alƙalin ya bayar da umarnin cewa dole ne ɗaya daga cikin mutanen da za su tsaya masa ya miƙa shaidar biyan haraji ta shekaru 3 a gaban kotu, kuma dole ya kasance yana zaune a birnin tarayya Abuja, yayin da mutum na biyu dole ya kasance ya mallaki fili ko wata kadara a birnin tarayya Abuja wadda ta kai Naira biliyan 2. Rundunar 'Yan Sanda a jihar Katsina ta daƙile hare-haren 'yan bindiga biyu a ƙananan hukumomin Funtua da Musawa, inda ta kuɓutar da mutum ɗaya da aka yi garkuwa da shi tare da ƙwato shanu 15 da aka sace a jerin ayyukan tsaro na haɗin gwiwa. Mai magana da yawun rundunar, DSP Abubakar Sadiq, ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. Ya bayyana cewa ayyukan na a matsayin wani ɓangare na ci gaba da kai hare-hare kan 'yan ta'adda ƙarƙashin jagorancin Kwamishinan 'Yan Sanda na jihar, CP Aliyu Umar Fage. A nan ma rundunar 'yan sanda a jihar Borno ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da yin zamba ta hanyar cire kuɗi har Naira miliyan 39.2 daga asusun banki na wani mutum a garin Maiduguri. Hakan na ƙunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar, Nahum Daso, ya fitar a ranar Litinin. Ya ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan sun yi kutse a cikin wani asusu ba tare da izini ba, inda suka cire kuɗaɗen. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.